Wa inna ilaihi raji'un. Rabo ajali, rabo ajali.
Habib Darakta.
Rabo ajali zan rayu ni da ke ko.
To yanzu ya jikin naka dai?
To, ‘yan matana, ya za a ce da sauƙi dai za a ce sosai. Alhamdulillah da sauƙi.
Ina fatan dai baka ji wani ciwo sosai ba ko?
Eh to, gani nan dai, amma dai sun yi min dukan tsiya sosai musamman cikina. Kin ga kuma alhamdulillah tunda har yanzu ina iya magana. Ina ganin da sauƙi za a ce ‘yan matana.
Don Allah ka faɗa min gaskiya, saboda ka san ba zan iya jure ganinka a wani baƙon lamari ba. Don Allah kar ka ɓoye min komai, ka faɗa min gaskiya.
Haba ‘yan matana, kin san ni da ke ba ma rufi ko? Da da wata lalura sosai zan gaya miki, ki kwantar da hankalinki. Ina cikin ƙoshin lafiya. Alhamdulillah.
Allah ya sa ba kana faɗa min ba ne don ka kwantar min da hankali.
Kin riga kin san ko wane ne ni ko? Abin da nake so da ke guda ɗaya akan wannan kyakkyawar fuskar taki da wannan zuciyar taki. Ki ƙara haƙuri, ki kwantar da hankalinki, kin ji?
Hankalina ba zai taɓa kwanciya ba, domin zuciyana ta karkata a gare ka. A hakan kake so hankalina ya kwanta?
Haka ne ‘yan matana, amma kin riga kin san cewa ina matuƙar son ki sosai ko? Abu ɗaya nake ƙara roƙa a gurinki, ba na son kina damuwa. Ƙwarai kuwa damuwa mana, ba na son kina damuwa, kin ga abin ma da za a yi ko? Kawai goben Allah ya kai mu zan taso, zan rarrafo na zo, kawai domin ki gani hankalinki ya kwanta. Insha Allahu gobe zan zo gare ki.
Gaskiya ba na so ka ba wa jikinka wahala. Ka bari kawai ni zan zo na same
To shikenan, ba zan zo gobe ba, zan bari sai jibi. Jibi ko in Allah yadda za ki gani na zo gurinki. Haba masoyiyata, ai girman ki ya wuce haka ko? Ki bari zan zo.
ka. Ya kuma baka lafiya.
Amin ‘yan matana, Allah ya ƙare mu da lafiya baki ɗayanmu, da ma sauran dukkanin al'ummar da ba su da lafiya.
Sai mun yi waya anjima ko?
To shikenan babu laifi ‘yan matana. Ina matuƙar godiya da kulawarki sosai da sosai. Na gode, na gode, na gode, sai an jima ɗin kenan zan ce ko?
A'a, ba ka ji ba.
Hmm? Wani abun ne kuma? Ina jin ki.
Anjima.
Ai na san wannan magana za ki gaya min. Bye bye, sai an jima.
Rabo ajali zan rayu ni da ke, ko da mutuwa ba za ta raba mu ba.
Yawwa. Sannu da zuwa. Sannu da zuwa.
Habiba, me ya same ka?
Wallahi Alhaji, wasu ne shekaran jiya na taho daga gurin aiki, kawai wasu suka zo suka biyo ta baya, kawai suka dake ni.
Subhanallah, subhanallah, Allah ya sauke.
Amin ya Allah, amin ya Allah.
Za ka iya gane su kuwa?
Kai Alhaji, ba zan iya gane su wallahi.
To dai shawara ne. Sai a dinga kula da ina ake zuwa, ina za a ci.
Insha Allah Alhaji.
Assalamu alaikum. Yawa sannu. Khalifa, lafiya na ga ciwo a jikinka?
Wallahi kaga wasu ne a shekaran jiya suka buge har suka ji mai ciwo.
Allah sarki. A ina ne haka?
Hanya ta ce wallahi, na dawo zan je gida. Kawai wasu su biyu suka biyo ta baya. Suka zo suka bugan mun kaina.
Allah sarki.
Wallahi.
Sa shi a mota. Samun su a mota, samun shi a mota. Samun shi a mota. Ke!
Allah ku taimaka. Da Allah ku yi haƙuri. Inna lillahi Khalifa. Da Allah ku yi haƙuri. Khalifa. Khalifa.
Waiwa ya san ƙaddararsa ko ranar zuwanta, waiwa ya san lokacinsa ko ranar kiransa. Rubutukan ƙaddararka dole sai sun ishe ka a dukkanin lamuranka, Allahu shi ke tsare ka. Rabo
Ki daina damuwa ƙawata, in Allah ya so ya yarda Allah zai bayyana Khalifa, insha Allah za a gan shi.
Allah ya bayyana sa duk inda yake.
Amma fa ƙawata kin da wai marin ki akai ko naushin ki akai ne?
Wallahi kuwa mari ne. Suka dinga mari na fuska.
Sannu.
Gaskiya kin da ku da kyau wallahi.
kin da Abinka da farar fata, duk fuska yadda ta yi jajir.
Eh, Wallahi kam gaskiya ƙawata kin da ku sosai wallahi. Sannu.
Dan ma ba ku ga lokacin da abin ya faru ba, wallahi da momina da Abba hankalinsu ya matuƙar tashi.
Dole ne.
Sarki dole ne ai.
Dole ne.
Abin da ba a zata ba.
Allah kiyaye gaba. Wallahi.
Ji fuska.
An ji jiki. Kada drip aka sha. Sannu ƙawa. Mu dai fatan mu Allah ya bayyana shi.
Shi kuma Allah ya bayyana shi.
Bayyana shi. Mu dai fatan mu Allah Ubangiji ya bayyana Khalifa. Mu za mu ci gashi ba mu roƙo maki komai ba.
Rabo ajali, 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 rabo ajali,
Umma, ina yini?
Lafiya lau, lafiya lau.
Mai gida.
Lafiya lau. Ikon Allah, Amar.
Na Umma.
Ya na gan ku ko biyu, ina Kalifan fa?
Ai zuwa muka yi mu bincike shi, domin tun jiya da ya bar studio bai dawo ba. Ni na zata ma jikin nashi ne ya motsa.
Rabo ajali.
Amar, wai me yake faruwa ne? Nasir, dan Allah ku gaya min. Ko dai akwai wani abin da Khalifa yake yi ban sani ba, a ɓoye. Hmm?
A'a wallahi Umma. Khalifa mutumin kirki ne, kowa ya shaida.
Shar kayan kwalba aka yi mini ba ni na yi ba.
Baya rigima da mutane. Kuma ban san shi da wani abokin faɗa ba, tunda nake da shi ban taɓa ji an ce ga abokin faɗansa ba.
Ina zan kai ku?
Amma sai dai akwai wata 'yan matsala.
Kai ko ƴan uwana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai tashin hankali babba ma kuwa. Dan ni yanzu hankali na ba ƙaramin tashi yayi ba. Subhanallahi.
Kar ki damu Umma. Yanzu za mu je ofis ɗin 'yan sanda, za mu shigar da ƙara.
To alhamdulillahi, hakan yayi. Dan Allah ku hanzarta, ku taimaka dan Allah. Yau da Allah ku yi ƙoƙari ku abin nan, abin da yake kasancewa kuma na ji. Allah ya mana ji na alkhairi.
Amin ya Allah.
Wa ya san ƙaddararsa ko ranar zuwanta, wai wa ya san lokacinsa ko ranar kiransa. Rubutukan ƙaddararka dole sai sun ishe ka a dukkanin lamuranka. Allahu shi ke tsare ka.
Bayan Allah, me ke tafa da ku?
Eh, yalla bai. Wallahi mun zo ne za mu shigar da ƙara kan batan abokinmu.
Ta yaya aka yi kasan ɓataye?
Eh, tun jiya da rana bai koma gida ba. Domin mun je gidansu ma, mamansu hankalinta da ya tashi.
To, bara mu gani. Ya sunan abokin naku?
Khalifa, sunan shi Khalifa.
Khalifa. Khalifa wa?
Khalifa Umar.
Ina ne unguwarsu?
Sabon Titi.
Sabon Titi, gidan kankara ko Ɗorayi?
Sabon Titin Ɗorayi.
Yanzu za ka sa min lambarka a nan gurin? Saboda idan mun samu wani information a kansa ko mun gan shi, sai mu kira ku mu yi contacting ɗinku. In kuma ku kun riga mu samun information, sai ku sanar da mu. Ka rubuta min lambar wayanka.
Shikenan. Tashi.
A wacce unguwa kuke?
Sabon Titi.
To, yanzu za ku iya wucewa.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Sani? Zainab. Sannu, ya jikin? Ya ƙarfin jikin?
Da sauƙi.
Kai, ƙawata, ashe abin har haka ya faru. Sannu, kin ji? Gaskiya kin ji jiki. Allah ya ƙara sauƙi.
Amin.
Gaskiya dai akwai alamar tambaya a wannan lamarin da Khalifa yake ciki.
Ni fa baki ɗaya lamarin nan yana matuƙar bani tsoro. Matsalar yau daban, gobe na daban. Tafiya fa kawai muke sai muka gansu a gabanmu. Kafin na buɗe baki ne magana,
Har sun daddake ni sun tafi da shi shi kuma.
Kada ki damu, insha Allahu za a gan shi. Kin ji?
Dole na damu mana tunda wayarsa ma fa ba ta shiga gaba ɗaya.
To sake kiran wayar nashi muga.
Kin gani ko? Wayarsa har yanzu a kashe take.
Na ji a kashe take, to Allah ya bayyana mana shi.
Amma na san yadda za a yi. Bari in kira yaya. Sai ya san yadda za a yi. Hello yaya. Ka zo gida don Allah akwai matsala.
Sannu ƙawata. Amma fa kin dafi ƙawata. Nan duk marin ne haka? Allah ya bada lafiya. To, zan wuce. Dama a hanya nake na ce baba in bi in duba ki. Allah ya bada lafiya.
Kenan na gode, ki gaishe da su mama.
To za su ji. Sai an jima.
Yawwa, Khalifa kana dai lafiya ko? Ammar kuma. Alhamdulillahi, Allah na gode maka da Allah ya sa aka gan shi. Yanzu kuna a wani asibitin? Ok, Ammar ka faɗa min gaskiya, don Allah ya jikin nasa yake, ina fatan dai da sauƙi. Ok, shi kenan gani nan zuwa, bari na kira yayana na faɗa masa. Hello? Yaya an ga Khalifa, yanzu haka ma asibiti zan tafi gurinsa.
Sannu Khalifa.
Ammar, kai da ɗan sanda ne?
Eh wallahi. Da ke ka san lokacin da abin ya faru mun shigar da rahoto a ofishi, to sai suka ce duk halin da ake ciki, an ganka ko ba a ganka ba, duk dai abin da yake faruwa mu je mu ringa sanar da su. So shine sai na je na faɗa mai, sai ce yana da kyau mu taho tare saboda zai ma wasu tambayoyi.
Gaskiya ne, ka kyauta. Allah bai ya aikin naku.
Alhamdulillahi, ya jikin naka?
To ya yi kyau sosai.
To Allah Ubangiji ya ƙara sauƙi.
Amin ya Allah.
Lokacin da ka ɓata sun kawo mana rahoton police station akan cewa tun sanda ka fito kuma gashi har yamma ta yi baka koma gida ba yadda ka saba.
Eh, haka ne gaskiya.
Shine suka kawo rahoton ko da Allah ya sa ka zo nan, muka ce ba mu da mai suna Khalifa a police station gaskiya. Amma za mu shigar da statement, in mun samu labari a kanka za mu kira su mu sanar musu. Idan kuma su suka riga mu sai su zo su sanar mana domin mu san cewa wannan kes ɗin mun rufe shi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wannan shine dalilin da ya sa na ga ya kamata mu zo mu duba ka domin mun riga mun shigo cikin kes ɗin tsumu-tsumu a ciki tunda aikin al'umma muke yi. Yanzu ko zan iya sanin menene ya faru da kai?
To yallaɓai, wani ɗan alfarma ɗaya da zan roƙa a nan shine, yadda ba na jin daɗin nan. Taimaka a bari goben Allah ya kai mu sai mu yi magana ko?
To, amma na so a ce na ɗan samu taƙaitaccen labarin yadda abin ya faru gare ka domin na san me zan koma da shi ofis.
Eh, na sani yallaɓai, na sani, amma dai a dai taimaka a bari saboda yanzu ko na yi muku bayanin ba lallai in iya faɗar gamsasshen abun ba. Na da ku, na da ku fa, na da ku.
To, shikenan, ni ma ba zan so in takura ka ba saboda yanayin jikinka, amma a kowane irin lokaci zan iya dawowa.
To ai, na gode sosai. Ammar, amma ban da kai za a tafi ko?
Eh, a ni zan zauna a nan gurin.
Dan ina da magana da kai.
Eh, zan zauna a nan insha Allah.
To, shikenan Ammar, ni zan koma ofis.
Shikenan yallaɓai, mun gode sosai, mun gode sosai, sai ka sake jin mu, sai mun ji ka.
Allah ya baka lafiya.
Sannu Khalifa.
Rubutukan ƙaddararka dole sai sun ishe ka a dukkanin lamuranka. Allahu shi ke tsare ka. Rabo ajali, rabo ajali, rabo ajali.
Sannu.
Yawwa Umma.
Ya ƙarfin jikin dai?
To jiki da ɗan ƙwari dai gashi nan.
Kai. Allah ya ƙara ba da lafiya. Sannu.
Amma ai jiki ya yi kyau.
Kai.
Amin ya Allah.
Wannan wace irin rayuwa ce haka? Bawa yana faɗi tashinsa na rayuwa ya ga me zai tsira da mutuncinsa. Kuma shi kenan wasu suna gefe su burinsu kawai su ga sun illata rayuwar shi.
Umma kenan, ai Umma baki sani ba irin wahalhalun da sana'ar tamu ta kunsa kenan.
Allah kai mana sauƙi da rangwame.
Kawai banda addu'ar ku babu abin da muke buƙata.
Shi yasa muke ta addu'a, muke ta addu'a safe rana dare ake ta gaya wa Allah, Allah ya kiyaye a duk inda ake, Allah ya tsare ku, ya kare ku kuma duk inda za ku sa ƙafa ya zama kuna cikin aminci.
Salamu alaikum.
A'a, amma alaikum assalam. To fa, sannu da zuwa.
Yawwa Umma. Ina yini?
Lafiya lau.
An wuni lafiya?
Lafiya lau. Ya mutanen gidan?
Lafiya ƙalau alhamdulillah.
Ko kuna nan lafiya?
Lafiya ƙalau, ya mai jikin?
Gashi nan jiki alhamdulillahi.
Allah ya ƙara masa lafiya.
Amin amin.
Allah ya sa kafara.
Amin amin. Allah ya rufa asiri.
Amin.
An gode fa irin wannan hidima haka?
Ba komai, ba damuwa.
Allah.
Ki ce kina tafe kenan.
Na ce bari in zo in duba jikin naka.
Sannu, ya jikin?
Ciki hawa kalau kalau. Yanzu ba ki gani na warware ba.
Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya sa ka fara.
Amin ya Allah. An gaishe ki da ɗawainiya.
Ah, ba godiya ya tsakani.
Ya gajiya jiya kuma da kika je asibiti kika same mata?
Alhamdulillah.
To na gode sosai.
Da sauƙi dai ko?
A'a. Sai yanzu ba ki ga ko gudu yanzu na tashi na taka ba. Ai na warke yanzu.
To Allah ya ƙara maka lafiya, haka ake so ai.
Amin ya Allah.
Yauwa, kuma dama ina so in faɗa maka ma yaya yana nan yana ta ƙoƙari akan kes ɗin nan naka. Insha Allah komai zai wuce, za a gano waɗanda suka yi aikata wannan mummunan abu.
To, Ubangiji Allah, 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 Allah ya sa a gano.
Amin ya Allah. Kar ka sa wani damuwa a cikin ranka.
To, ma dai wannan abubuwa ya kamata a ce an kawo ƙarshen su. Matsalar yau daban, ta gobe daban, ta jibi daban, ta gata daban. Yanzu abin har nema yake zama yau gobe jibi kai.
Insha Allah Allah zai tona asirinsu.
Amin ya Allah. Kina ƙoƙari sosai a kaina, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi.
Amin, ga fruit na kawo maka ka sha ko?
To, na gode sosai.
Ba godiya. Masha Allah, alhamdulillah, jiki yayi kyau sosai, ni zan wuce.
Awa za ki tafi? Gashi kuma ban gama ɗan jin ƙwari ba da na taka miki.
Kai ba ai ba damuwa, kai zaman ka, zan tafi ne.
To ba matsala, a da lafiya. Ki gaishe da su mama.
To, gida zai je insha Allah. Umma, na gode. Ni zan wuce. Eh, zan wuce ne.
Ki gaishe da su hajiyan ko?
To za su ji.
Sauka lafiya. Hai. Baiwar Allah nan tana mugun ƙoƙari a kaina, me wannan ne? Kankana ce nan kuma abarba. Allah ya saka da alkhairi. Umma, ɗauko wuƙa a ɗan fara yanka abin nan ko? Dan na ɗan fara sha'awar wannan kankanar. Dan wallahi yawu na tsinke wannan jan za ta yi zaƙi.
Ajali, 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 ajali.
Amar.
Am Khalifa.
Wannan yaron kuwa masu ƙasidan nan sun zo sun cire aikinsu kuwa?
Eh wallahi, ya zo ya cire aikinsa tun jiya. Ya ma ƙara ba mu wani aikin. Gobe zai zo ya cire. Har ma ya kawo mana sababbin kwastoma su ma za su yi aiki.
Alhamdulillah. Yanzu dai kana nufin cewa an cire wancan aikin?
Ya cire, gobe ma zai ɗora sabon aiki.
Masha Allah. Gaskiya, gaskiya ba abin da zan ce da ku sai dai godiya. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, kuna matuƙar ƙoƙari.
Amin ya Allah.
Haba oga, ai mun riga mun zama ɗaya. Ba ka gani wajen neman abincinmu ne duka gaba ɗaya? Ai mun riga mun zama ɗaya. Menene na godiya kuma?
Na san da haka, amma dai kuna ƙoƙari. Kuma an ce ka gaishe da mai gaishe ka ko da ba zai amsa ba. Domin yanzu idan da a ce babu ku da ka ga ai gurin sai dai a rufe shi ko? Kuna matuƙar ƙoƙari sosai.
Babu komai. Kamar mun yi wa kanmu ne idan muka yi maka.
Ina sa ran neman Allah yadda jibi zan koma aiki. Wani duka ne da suka yi min a nan gurin. Mutanen ba su da imani. Ka ji kana kwance ka ji gun shi kaɗai na bil bil bil. To dai bari kawai. Amma in Allah da na ji sauƙi jibi zan dawo aiki.
Jibi kuma? Jibi fa kace? Haba, jibi yayi kaɗan gaskiya. Da dai bari ka yi ka ƙara jin sauƙi tukunna.
Gaskiya ne, na gode da kulawa. Baka ji abin da likita ya ce ba? Ya ce in dinga yawan motsawa. Na dinga aje a jibge ni wuri ɗaya sai ka ce wani kayan wanki.
Duk da hakan, amma ina ganin in ka motsa a gida zai fi da a ce ka fita gurin aiki kuma ka ƙara dawowa ka je ka jijjiga jikinka sosai. Idan studio ne ka kwantar da hankalinka, insha Allah za mu kula ma da komai. Babu abin da zai faru, komai zai tafi yadda yake tafiya daidai insha Allah.
To na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. In dai takawa ne ai a rana daga nan zuwa can da kake gani na taka ya fi sau 100.
To alhamdulillah.
Mutanen nan azzalumai ne.
Allah zai taimake su.
Amin ya Allah.
Bari mu zo mu wuce saboda mu ƙarasa wancan aikansu, na san suna nan suna jiran mu.
To Allah ya taimaka.
Amin ya Allah.
Yawwa. Allah ya taimaka. Yaran nan ba ƙaramin ƙoƙari suke yi ba. Suna mugun taimaka mani. Jiya fa na ji wani alat ɗilim, ina duba ya na ga 10,000. Kan da su yanzu waye zai dinga turo ma 'yan kuɗin nan kana rage. Bari ɗan ƙara matsaya kafin a kira azahar.
Rabo ajali. Rabo ajali ko ba ciwo idan ya zo to za a tafi. Na kama da san kiban dama
Ban wayan nan.
Kamar yana ba da wayata, ni da wayata kuma zaka ce na baka?
Aje wayan nan na ce.
Akan me zan aje ta ni da kayana?
Na ce ka aje wayan nan ka ban.
Zan aje ba ni da wayata, me zan aje ne maka?
Ba za ka ajiye ba.
Ni'imarka yaushe ne gari zai zama gari mai albarka. Muna addu'a domin manzo.
Ammar, ka san wani abu da yake damuna?
Khalifa, sai ka faɗa.
Ko na ce ka san wani abu da yake kwanta min a rai?
Sai ka faɗa.
Lamarin Fahad fa yana fa bani mamaki sosai. A ce wai kuna tare da mutum abu irin wannan lalura tana samuna, wai ba zai zo ya min jaje ba? Ban taɓa ganin Fahad ya zo gidanmu. Duba ni ya nake wai wani abu ya same ni, wai a ce ya zo ya taya ni jimami ba. Ban taɓa gani ba, abin yana bani mamaki.
Khalifa, ni fa gaskiya na daɗe ina zargin cewa da sa hannun Fahad a wannan lamarin.
Eh.
A ce duk sanda wani abu zai same ka baya nan, kuma idan ya dawo sai ka ji ya ba da labari daidai akan abin da ya faru, kuma sannan ba zai kira waya ya ji ya muke ba.
Haka ne Ammar, ni ma gaskiya abin yana ɗaure min kai. Yana bani mamaki abubuwa da dama, amma ba komai, Allah ne masani.
To amma ga alamomi da yawa nan suna nunawa.
Haka ne Ammar, kawai iyakaci mu ce Allah ya tona asirin ko masu waye.
Amin ya Allah.
Na manta ban tambaye ka ba, Saifullahi ya zo kuwa? Domin ya mun waya ce zai zo ya same ni. Ya zo bana nan?
Wallahi na sha'afa ne ban gaya ma ba, ɗazu ya zo neman ka. Amma ya ce dan ya ma daɗe a nan. To amma ya ce zai je goben Allah kai mu zai dawo.
Ok, gobe zai dawo? Dama wani ɗan aiki nake ƙarasa masa. Na ji daɗi da ba cewa zai dawo yau ba ma. Bari na ƙarasa masa.
Hajata rabo ajali.
Ni ina godiya ga Allah na bauta ƙasata. Ban damu ba duk abin da za ku yi, kuma na kashe dubu irin ku da kun kashe ni kaɗai babu komai. Duk abin da za ku yi, la'anannin Allah matsiyata. Duk abin da ku yi matsiyata, kalle ku ba ku da komai a jikinku. Kamar ba ku yin fashi, kamar ba ku kwasa kuɗin mutane na haram. Makalle ku gaba ɗayan ku, wane ne kirki a cikinku? Ba kayan arziki a jikinku. Na gode Allah na bauta ƙasata. Na mutu a yau ban damu ba.
Rabo ajali zan rayu ni da ke, ko da mutuwa ba za ta raba mu ba.
Ce kalmar so bai da muni, tambaya cikin zance menai za a tsane ni, ko za an kashe ni na taho leƙo ki ganni, nisan ki yana ziga ni dan kin zama rayuwata. In dai da akwai yarda da amana to so zai yi armashi. Kamar duk inda na hange ki ko na yi fushi sai na yi murmushi. Na yarda da so da ƙaunarki, amsar ƙaunar ina son ki, ban san na ga an yi raɓarki, da ke zan yi rayuwata. Rabo ajali, rabo ajali.